Bismillahirrahmanirrahim. Mai ido a tsakarka kashi na 53. Ita addu'a ai ta game komai, da a ce ta bi koyarwar ma'aiki a Rasul sallallahu alaihi wasallama, da bata tsinci rayuwarta a cikin gidan mahaukata ba. Uwarta ga ta nan kullum a cikin damuwa take. Cikin da take samu ya ƙi zama, kullum a cikin yi mata addu'a take, ashe take zubar da cikin da gangan na samun wani farin ciki na rayuwarta. Ku bar ni haka da batun yarinyar nan haka ya ishe ni. Na san da ƙaddara, sannan na sa addu'a na iya sauya ƙaddara daga mummuna zuwa kyakkyawa. Sanadiyyar yarinyar nan na rasa Bakura, amini kuma uba wa a gare ni. Baƙin cikin Yohanasu ne ya buga mishi zuciyar shi, ya ba zan damu ba. Hawaye ya soma zubarwa a wajen ya fita ya bar mu, jikunan mu a sanyaye. Ni kam abin duniya ya haɗiye min yawa. Yanzu ne na gane dalilin Bamadu na nuna halin ko in kula akan lalurar Yohanasu. Da kuma irin gidan da ya sa aka kai ta don neman lafiya. Shi gani yake saboda ita Baba Kura ya mutu. Alhalin ko Yohanasu ba ta aikata komai ba, Baba Kura zai mutu da zaran wa'adin zaman duniyar shi ya ƙare. Numfashi na fesar mai zafi, ya Innana ta ce, "Ka samu ka shiga cikin gida ka huta, Bulama babba. Babanku ya ɗauka da zafi sosai." A tunanin shi Yohanasu ce ta sa yayi rashin ɗan uwan shi. Ba shi da laifi dan ya ɗauki fushin da yafi wannan akan ta. Ka je, na san Madu ya fi ni, ya fi ka son Yohanasu, kuma in Yohanasu ta cutu sai ya fi ni, ya fi ka cutuwa. Ai shi ne mahaifinta, ba don rashin so yake yin haka ba. Sai dan tsoratar da 'yan gaba su shiga taitayin su. Tunda wannan shaye-shayen ya tashi daga hula ya dawo kan ɗan kwali. Babban abin da ya sani a damuwa yau ɗin nan shine labarin rasuwar ƙawarta Hajja Fati sakamakon haɗarin mota da ta samu. Wanda ya bige tan ya ce wai a bige ta shige mai gaba a titi. Kuma ko da aka bincike jakarta, wallahi Bulama babba, cike da kayan maye aka tarar da jakar. Ɗazu da na shiga yi ma mahaifiyarta ta'aziyya ne take labarta min wannan zancen, don labarin haukacewar Yohanasu ya karaɗe anguwar nan da ma kewayenta. Shiru na yi ina nazarin maganganun ya Innana, ina tunanin ko dai Yohanasu ta koya ma Hajja Fatin shan miyagun ƙwayoyi, ko kuma ita Hajja Fatin ta koya ma Yohanasu, domin amintarsu ta yi kama da amintata da Ahmad. Ahmad kuwa babu abin da muke iya ɓoye wa junanmu. Allah ya kyauta, ita kuma Allah ya mata rahama. Zuwa gobe kafin wuce zan je musu ta'aziyya. Miƙewa na yi na fita, sai da na gama, sai da na zaga iyayenmu mata duk na gaishe su, na ba kowacce ɗan kuɗin kashewa. Ɗakin Hajja na ƙarshen shiga. Tana zaune akan dadduma, hannunta da carbi tana ja. Da sallama na shiga na zauna a gefenta, nesa da ita ba sosai ba. Yaya mai jikin kuka same ta? Ɗagowa ne muka haɗa idanu da ita, na ji muryar ta babu daɗi sam, na kasa karantar yanayinta. Jikin alhamdulillah, da muka je ta gane mu, har ma ta ce sai dai mu taho da ita, kuma a can ma an ce mana jikin nata da sauƙi. To Allah ya ƙara sauƙi. Ka ci abincin a wajen Inna na ko? Kai na ɗan sosa na ce mata eh, na so mu shiga ma na kai mata yaran ne. Magana da dama nake son yi da kai shine, mai zai hana, tunda kana da lafiyar ka kuma yanzu ka fi ƙarfin ciyar da mutum 100 ma, me zai hana ka yi aure? Ai ba za ka zauna haka ba, tunda ita matar taka ba mu san yaushe za ta warke ba ko? Duk gaba na ya buga, kuma na sha ruwan mamaki da na ji irin wannan kalaman a bakin Hajja, domin na yi tunanin ko ni na zo mata da irin wannan zancen ba za ta yadda ba. Sai gashi daga rasuwar Baba Kura komai yana son sauyawa. Duk wasiyar da ya dinga jaddadawa akan mu yi riƙo da zumunci, kar mu yi sake zumuncin mu ya tarwatse. Ya Bamadu zai fassara wannan maganar in ya ji ta? Ya Innana me za ta yi tunani? Ka yi shiru, ka yi shiru, na yi magana baka iya cewa komai ba. Ba haka ba ne, ki yi haƙuri Hajja, ba ni da ra'ayin haɗa matsayin Yohanasu da kowace mace a zuciyata. Har da ni da na ɗauki cikin ka na yi naƙudar ka, ko da yake ai barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Inna na ma ita riga da ta shanye Modu, da ba don ta san wan shi ya fi ƙarfinta ba, ƙila da har shi za ta mallake. Yanzu yanzu ne Bagulaji ta daina zuwa falon nan kawo ƙaran Madu bisa fifita Innana da yayi a kanta. Zubaina ma ta mallake ka, balle Yohanasu jinin Kanuri gabanta da bayanta. Kaina ne na ji ya buga, ni ban san mahaifiyata da haka ba, ban taɓa ganin ta a cikin irin yanayin nan ba. To wa yake zuga ta? Ko dai ƴan uwanta da suka zo ta'aziyya ne suka zuga ta? Bani da mai bani wannan amsar. Baki na kaɗa na ce ko kusa, aike matsayinki daban ne, baki a cikin jerin abin da nake nufi. Amma Hajja, Yohanasu yarki ce, ko ba ni take aure ba, na yi imani ba za ki so ta ƙuntata ba, kuma ta yi min dukkan alkhairi, ba ta da wani laifi a wajena face wannan jarabawar da ta same ta. Ni bani sha'awar mata biyu, ki yi haƙuri. Sannan bani da wacce na gani na ji ina so. Na ƙarashe maganar har ina haki tsabar yadda ƙirjina ke bugawa. Yayi tabbatacce. To na ji, kai in baka da wacce kake so, ni akwai wacce na gani kuma nake so. Ba zan sa a yi ma 'yar mutane auren dole ba, amma ka je ku daidaita. In ma ka nuna.
Mata baƙin rai don ku kasa daidaitawa, to fa aka rubuta ka ajiye, zan yi ma auren dole kamar yadda aka yi ma akan Yohanasu bayan ta sayar da budurcinta, don ba wani fyaɗe da aka yi mata, biri boko kawai aka yi mana. 'Yan uwanta 'yan maye ta bama jikinta suka galgala. Tashi ka bani waje, kuma gobe kafin ka wuce ka tabbatar ka je ka ga Yalwa diyar ƙanina Bature. Da sauri na kalle ta da na ji sunan wacce ta ambata, amma ganin a hasale take ga ta gaba tana yi, sai na ce mata to Allah ya nuna mana. Mu kwana lafiya. Na miƙe jikina har yana rawa-rawa na fice. Ko da na shiga ɗakin masauki na kasa nutsuwa na yi. In kai mari in kai goro, Hajja ta jefa ni a cikin tsaka mai wuyar fita. Ina jin tsoron ƙiris abin da zai sa in zama silar ɓacin ran iyayena. Ina kuma tsoron lalacewar zumunci. Amma ta ya zan yi aure alhalin zaman lafiya muke yi da Yohanasu? Ita kaɗai ya cancanta ta yi rayuwa a ƙarƙashina, ta ji daɗin dukiyata. Dole tun wuri Bamadu ya ji wannan labarin. Duk da na san ba labari ba ne mai daɗi, amma shigar shi cikin lamarin yana da kyau. Ahmad ne yake kira na a waya. Numfashi na fesar mai zafi na ɗauki wayar shi. Hello Ahmad, baka yi bacci ba? Ahmad ya amsa daga ɓangaren shi da cewa wani bacci zan yi ban ji daga gare ka ba. Na kira wayar ka ya fi sau a irga, amma network bai bani damar samun naka ba. Kana da matirin ne? Yaya kuma jikin ita Yohanasu? Ahmad, jikinta ba laifi da sauƙi, har ma ta gane mu, amma Yohanasu ta zube ta lalace sosai, ba ma ka ce ita bace. Na sake shiga damuwa sosai da na ganta Ahmad. Ahmad cikin sigar rarrashi ya ce dama ai dole ta lalace Bulama, ciwo take yi fa na rashin hankali, amma tunda sauƙi yana samuwa ai abin da muke nema kenan. Cikin kwana 7 kake yin sauka, kuma ka yi sadaka tare da tawassali cewar Allah zai baka lafiya. Ka yi haƙuri kar kai ma ka jefa kanka a cikin depression. Ayi ya kwance uwa kwance, ayi ya kwance uwa kwance, kaga an ɓata goma ɗaya bata gyaru ba. Ahmad, Hajja ta zo min da wata magana mai tayar min da hankali ainun. A wannan halin da nake ciki in ba a rarrashe ni ba ai ba a ɗaga min hankali ba. Aure fa Hajja take so in yi, kuma ta rasa da wacce za ta haɗa ni sai Yalwa ɗiyar kawu Bature, yarinyar da tsabar boko take ganin maza ma ba a bakin komai suke ba. In ƙi aurenta ba Bature ya ce na ƙi jinin shi, in aure ta Yohanasu ta ga kamar na yi mata butulci. Ahmad ya fi minti 30 yana rarrashi na tare da tunatar da ni girman iyaye da fa'idodin addu'a da na istikara. Madalla da abokin ƙwarai irin Ahmad, ko babu komai ya kwantar min da kaso 50 cikin kaso 100 damuwata. Ban gushe ba sai da na yi sallar nafila tare da roƙon Allah ya bani mafita. Bacci na yi mai nauyin gaske. Washe gari na tashi da niyyar kama hanyar Yobe don komawa bakin aiki. Ko da na yi ma Hajja sallama sai da ta tuna min da batun zuwa gidan kawu Bature. Yalewa na nan tana jiran isowata. To kawai na iya ce mata na ajiye mata 100,000 a gabanta na fita. Su bawa na tura mata na ce su yi mata sallama, in sun fito su neme ni a garejin mota. Da Wakil na cikarwa tsakar gida yana nufar hanyar turakar Bamadu. Tare muka jera da shi na tambayar jikin na Yohanasu. Yaran gidan sai kallo na suke yi. Kafin in wuce sai da na raba ma 'yan gidan 1,000 ɗaya, iyayensu kuma na ba su 2,000. Yaran suka kai musu. Wani irin girma na musamman matan ƙannena nawa suke bani, kuma hakan na da nasaba ne da yadda ƙannen nawa suka ɗauke ni da muhimmanci. A turaka muka samu Bamadu shi kaɗai yana lazimi. A kusa da shi dab na zauna kamar yadda nake yi da a lokacin da bana auren Yohanasu. Kallo na yi cike da so da nuna kulawa ya ce, jiyan da ka rame akan Yohanasu ya kamata ka sassauta ma kanka, na ganka a cikin sabuwar damuwa. Ban san sanda na fara yi mishi bayanin yadda muka yi da Hajja ba. Murmushi kawai na ga Bamadu yana yi yana girgiza kanshi. Wakil kuwa miƙewa yayi yana son ya ba mu waje. Duban shi na yi jikin shi duk ya mace, nace da aka zauna Wakil. Bai yi musu da ni ba domin ba tarbiyyar gidan bace. Bamadu kallon mu yake yana karanta yanayin mu dukkan mu. Can ya ce, dama da ganin take-taken Hajja na san wannan abun zai biyo baya, tunda inna na ta sanar da ni kowa ya shigo mata banda Hajja. Dole na san tana ta gaba ne, amma ai Yohanasu ta ce ko babu aure da ya gifta tsakaninku na imani za ta damu da halin da Yohanasu take ciki, ballantana kuma kai ke aurenta. Danginta na ɓangaren mahaifinta su suka zuga ta kan wasu al'amura bayan rasuwar Baba Bakura, wanda da ni da ita da kawunku Bature muka zauna har da ma Hamma kan batun gidanmu da ake haya a ciki na wancan anguwa. To ni dai na san gidan namu ne mu biyu da Bakura, amma gudun matsala yasa na bar muku ku magada, domin Hajja ta ce bata amince ba saboda babu shaida, kuma takardun gidan da sunan mijinta aka saka. Ba za ku san an yi dukkan wannan abun ba. Kuma abin da na lura, Bature shine yake mata ingiza mai kan turuwa. Dan ranka takab dukiyarta ta tuminin takaba gidajen Bature ke kular mata da su. Ni dai na ɗauko idanu na zuba, Bature ya kai mari ya kai goro a cikin gidan nan. Hatta mata da ke cikin gida ba su da masaniya akan komai. Ni dai abin da zan ce maka, ka yi mata biyayya don a zauna lafiya. Ko kusa bana fatan zumuncin gidan yana ya tarwatse. Wannan dalilin ya Bana na hana kowace tafiya, na ce su share waje su zauna. To Bakura ya jaddada wasiyar shi a gare ni kan lallai lallai in haɗe ku duka biyun aure su. Wannan dalilin yasa matan Bana na hana kowaccensu tafiya, na ce su share waje su zauna. To Bakura ya jaddada wasiyar shi a gare ni kan lallai lallai in haɗe su duka biyun aure su. Ni ma da na yi wannan tunanin tun rasuwar Bana, amma ganin cikin mu babu wanda ya samu nutsuwa ne yasa ban fitar da zancen mata sun sani ba. Amma yau nake shirin tunkararsu da zancen. In muka sasanta kanmu da su, sai kuma iyayenku ku samu labari. Ko bayan raina Bulama Babba, ka kasance jajirtaccen uba a cikin zuriyar nan. Kar ka bari a yi wa sarere da zumunci. 20 ga wata akwai taron 'yan uwa da aka saba yi. Za mu ɗaura daga inda aka tsaya. Ku tashi ku tafi. Allah ya tsare maka hanya. Kai kuma Wakil sai ka dawo. Jikunan mu a sanye muka fito dukkan mu. Sallama ne da kowa. Na samu su Bawa a gareji. Su da Ba'a Kaka sai zabga mishi surutu suke yi. Shi kuma ya biye su sai dariya yake faman yi musu. Hannu na miƙa ma Ba'a Kaka cikin girmamawa. Ya miƙo hannun shi muka gaisa. Yaya iyalan naka kowa lafiya, ba wata matsala ko? Kai ya sosa ya ce ba komai Bulama Babba, kowa yana lafiya. Yanzu ma aka kwashe kaf yaran gidan zuwa makaranta. Shine na tsaya a wajen su Bawa muke hira. Murmushi gajere na yi mishi, kana na shiga mota. Kowa ya gani ya san ina cikin matsananciyar damuwa babba. Wakil ne ya tura su Bawa mota, 2,000 Ba'a Kaka ya ba su, Wakil kuma ya ba su 500 500. Har sai da na ɓace na daina ganin hannayensu da suke min adabo da shi. Cike da tunane-tunane kala-kala na ƙarasa ƙofar gidan Baba Ture. Na ma mance da zancen zuwa gidan Umma Ahmad kan batun Yohanasu. Kaina yayi zafi da yawa, sai dai in na gama da nan in koma baya. A gefen kwatar gidan na ajiye motata na fito. Su Bawa suka fito muka shiga baki ɗaya. Suna tsakar gida dukkan su karyawa suke yi da koko da ƙosai. Baba Ture yana gani na shiga washe bakin shi. Gwaggo Bulu ta ce, mai gidan da ba cefane yau kai ne a gidan nan? Rabonka da gidan nan tun sanda uwarka ta zo da goyonka, sai yau kuma da Bulama Babba ya kawo ka, ga kuma shi kishiya ta Maryama. Dariya muka yi duka kan ƙaton kafet ɗin da suke nima na hau. Koko da ƙosan da ke gaban Baba Ture ya turo min, bakin shi cike da koko ya ce bismillah sha Bulama Babba, su kuma sa ji da yaran. Ban yi musu ba na ja kwanon ƙosan gabana na ci biyu na kora kunun, sannan muka shiga gaisawa. Zaina yaushe kika shigo Damaturu? Zina 'yar Yalewa ce, ita ma bata yi aure ba. Ma'aikaciyar banki ce a bankin FCMB da ke Haijar Yobe. A can take da zama ta kama gida, sai dai ta kawo musu ziyara. Mai suna Hajji kuma tana karatun masters ɗinta a jihar Borno. Ƙanwarsu ce ita ma bata yi aure ba, sai ƙaramar su Yana, ita kuma digiri take haɗawa a fannin kasuwanci. Zainab ta ce jiya na zo, yau da yamma zan wuce. Ya jikin Yohanas kuwa? Kwanaki da na zo Baba Kure yake sanar da ni taɓin hankalinta. Yaƙe ne na ce ayya jikin da sauƙi, jiya ma muke je dubo ta da yaran duka. Gwaggo Bulu ta ce Allah ya bata lafiya, ka shiga daga falo Yalewar wanka take yi, in ta kintsa za ta same ka a ciki. Ban ce uffam ba na miƙe na bi umarninta zuwa madaidaicin falon su, wanda yaranta suka cika mata taf da kayan alatu. Zama na a saman kujera ina karanta wasiƙar jaki. Na fi minti 30 a zaune kafin Yalwa ta buɗe labule ta shigo. Idanu muka haɗa ta wani yamutse fuskar ta kamar ta ga kashi ko wani mugun abu. Doguwa ce Yalwa sosai, farasol da ita kamar ba Kanuri ba. Ga ta da gashi irin na matan Kanuri. Maganar diri kam in yana yawo to yayi mata yawa. Akasarin matar ƙabilar Kanuri Allah ya azurta su da kyakkyawan zubi da tsari ta ɓangaren jikinsu da ma fatar su, sai dai ba su cika kyau ba. Kuma da wahala ka ga farin Kanuri. Gogaggiya ce sosai, riƙaƙƙiyar mace wacce ta zama minista a gidansu tsabar girma. In ban yi kuskuren lissafi ba, Yalwa za ta kai shekara 37 shekarun haihuwa. Saye take da baƙar lafaya mai adon jan zare. Ta yi kitson gaba irin na al'adunmu. Waje ta samu nesa da ni ta zauna. Ƙur na zuba idanuwa na akan ta ina ƙare mata kallo game da karantar yanayinta. Da dukkan alama ita kanta tursasa mata aka yi saurara ta kamar yadda ni ma aka yi min. Ni ina ma zan kai wannan tsohuwar guzumar? Tunda baki da bakin gaishe ni bari in gaishe ki, ina kwana? Kallo na ta rai a haɗe ta ce bakin gaishe ka na yi ba, ina shirin yin hakan ka katse min hanzari. Kin san dalilin zuwan nawa ai, dan na san Baba Ture yayi miki bayanin abin da suke son kullawa. Duk da ni ba ni da ra'ayin haɗa matsayin Yohanasu da kowa, amma saboda iyaye da gudun rushewar zumunci dole amsi umarnin su. Amma ke ta ɓangaren ki meye ra'ayinki game da ni da kuma auren? Kar ki cuci kanki ta hanyar kasa faɗin abin da ke ƙasan zuciyarki. Ki sani aure ba abin wasa ba ne, kuma Hajja ta ce babu mai yi miki dole, in ban yi miki ba ki sanar min kafin tafiyar ta yi nisa. Zuba mata idanu na yi ina karantar ta.
Zahiri ni ban taɓa jin ina ra'ayin ƙulla wata alaƙar da ta wuce ta zumunci a tsakaninmu ba. Da a ce kayi mini ko kana daga cikin zubin mazan da nake buri, tabbas da ita kanta ya hana su da bata same ka ba, tunda a gaban mu suka taso. Tun a jiya da Hajja ta kira tana sanar ma da Baba Ture zuwanka, ban ɓoye musu komai ba. Baka yi min ba, kar a zo a yi abin da duk rai ba zai yi daɗi ba. Ai ni a gani na aure na sai babban mutum sosai wanda ya ƙara rabi akan shekarunka, kuma ina nan akan bakata, babu wanda zai min auren dole. Ina da wanda muka gama magana aure da shi, da zaran ya dawo umara zan gabatar masa da shi. Wani daɗi da farin ciki ne ya ziyarce ni har ma ya kasa ɓoyuwa a fuskata. Zama na gyara na dube ta ina ɗan dariya na ce, kin kyauta lallai, kina son zumunci mai ci gaba da ɗoruwa. Ni ma zan yi ma Baba Ture bayani ta yadda zai fahimce ki. Su yi haƙuri ki auri wanda kuka yi alƙawari kawai. Na kuma gode da biki yi min wani rufa-rufa ba. Dariya ta ma ta yi min ta ce, haba, da wayewa ta zan tsaya a toye min haƙƙina ne? Ai aure dole hatta a addinance bai dace ba, ballantana a zamana ce. Masters gare ni fa, ma'aikaciya ce ni ta tsawon shekaru 10 ina cin gumina. To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.